Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Assalamu alaikum.
Hajiya. So, san da zuwa.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ai na ɗauka tun wannan abin da ya faru kwanakin baya shi kenan kika yi fushi baki. Ba za ki sake dawowa ba.
A'a, ba haka ba ne, kakata ce ba ta da lafiya. To shine na je na kwana 2 a can ina kula da ita.
Allah sarki, cewa za ki kakarmu ba ta da lafiya. Ya jikinta?
Da sauƙi.
Ai ban sani ba.
Yanzu ma haka ciwon ƙoda ne yake damunta. Kuma likita ya ce idan ban je na kawo kuɗi da gaggawa ba, komai zai iya faruwa don ba ma ta san wanda yake kanta ba.
Wayyo.
Shi ne ya ce bari in zo ko Hajiya tana nan.
Wayyo, wayyo kaka, wayyo kaka. Dialysis za a yi mata na sani. Wayyo. To in Hajiya ba ta nan, ai Hajiya na ko? Nawa ake buƙata?
Kuɗin suna da yawa, 130,000.
130,000. Hawwa'u kenan. Shikenan, zan ba da 330,000. Saboda ko da wancan bai isa ba a ƙara.
Na gode.
Hawwa'u, ki sani kin riga kin kwanta a cikin zuciyata kwanciyar da tashin su ba na ji a kurkusa. Wato irin kibiya da mashin da ake caccaka min kawai saboda sunan nan Hawwa'u, abin sai kin tausaya mu. Hawwa'u, bara in miki alƙawari ɗaya a rayuwa. Duk abin da kike so ki gaya min shi, kin same shi. Ko menene? To in cewa kika yi ɗauki kakan nan tamu in kai ta ƙasar waje irin su Egypt ai mata aiki, zan kai ta ai saboda ke. Kuma kin san yadda nake son kakan nan tamu. Kin ga Hawwa'u, ya kamata ki amshi batuna, ki gane cewar ki daina gudu na Hawwa'u. Hawwa'u, ni mai son ki ne har abada. Hawwa'u, bara in gaya miki, wallahi har larabci zan iya miki. Inni uhibbiki hubban jadidan. Hawwa'u, ki gane soyayyar da nake miki. Kuma wannan 330,000 ɗin da zan baki yanzu, zan iya ƙara miki ma. Ni dai kawai ki yadda da ni. Hawwa'u, zan bar ki ki daina wani kunya da Allah kin ga. Ki waye da Allah. Kuma in kina tare da ni ai rufin asirin ki. Ya za a yi? In Hawwa'u, na ce ya za a yi? Kin ga, na bar ki yanzu na minti ɗaya ki yi tunani. Ni kuma zan je ɗaki in har haɗa miki 330,000 ɗinki to kuma alfarmar kyautar da na ga zan ma iya miki. Kawai ki same ni, kin ji? Ki zo ki karɓa. In Hawwa'u. Kulu, kulu, kulu tawa. Kin ga? Zo. Kulu. Zo. Zo kulu.
Sharin kashe ɗan baya baka sa'a, gummatar da ke ta yi wa Rabbu da'a. Addini mafita ne a gunki. Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, So, matar so, duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Aisha, lokaci yayi da zan rama wa kura aniyarta.
Ban fahimce ki ba.
Wato ina nufin ki yi ƙoƙarin cika alkawarin da kika ɗauka min na zaki mallaka min zuciyar Umar ko ta halin kaka.
Kina shakka ne?
Ko kaɗan. Sai dai ina so ki sani, idanuwana sun ƙagu su gansa. Kunnuwana sun ƙagu su ji sautin muryarsa. Zuciyata kuwa ta ƙagu ta ji kalamansa yayin da yake rero su tamkar waƙar zube. Zuciyata za ta yi farin ciki a yayin da ya ce min yana sona.
Na miki alƙawari a daren yau zan cusa soyayyarki a cikin zuciyar ya Umar. Zuwa gobe kuwa kin zama tasa.
Sani Umma. Sani. Ya jikin? Sani. Hauwa! Hauwa!
Na'am.
An kira wayarki. Kira wayarki. Sani.
Sannu kaka. Sannu kaka. Sannu. Allah ya baki lafiya kaka.
Sani. Ki ɗaga wayar mana.
Bar shi, ba sai na ɗauka ba.
Kika san wanda yake kiran ki?
Ko ma wane ne? Kakata ta fi min muhimmanci a kan shi. Sannu kaka.
Yawwa sannu, Allah ya miki albarka.
Sannu.
Na gode.
Na gode da kulawa, na gode.
Ba sai kin gode min ba, kaka.
Allah ya baki masu yi miki kema.
Amin, kaka. Dakata.
Kamar yana dakata. Hauwa, na to ina ta kiran waya ki amma baki daga min waya ba. Me yake faruwa ne? Me yake damun ki wai?
Haka na ga dama.
Haka ki ga dama. Me yake nufi to? Yanzu a ce kaka ba ta da lafiya amma baki kira ni kin sanar da ni ba.
Wannan ba damuwarka ba ce.
Kamar ya ba damuwa ta bace ba.
Kamar yadda ka ji na gaya maka.
Wai kaka ba ta da lafiya amma za ki kalli ido na ki ce min ba damuwa ta bace ba. To in ba damuwa ta bace da mowai. Kin san da yadda na taho a cikin motar na a firgice hankali na a tashe, ikon Allah ne kawai ya kawo ni wajen nan naku. Amma duk da haka ki kira rashin lafiyar kaka cewa wai ni ba damuwa ta bace ba, damuwa ki ce ke kadai.
Saboda kakata ce ba kakarka ba.
Ai ni ma ba wajen ki na zo ba. Wai anya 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 kuwa Hauwa kina cikin hankalinki kuwa?
Me yake damuna? Ba abin da yake damuna, kawai ka tafi.
Shikenan, na ji zan tafi. Amma da farko ina so in san menene sanadiyar wannan fashin da yake yi.
Sanadi rashin lafiyar kakata mana.
Ya isa. Amma tabbas akwai abin da yake faruwa. Ba damuwa, yanzu bari in shiga in duba kakar.
Dakata! Kaka bacci take, wani lokaci ka dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu kaka.
Hauwa, daga ina kike haka?
Ina daga waje.
Daga waje? Umar ne ya zo?
Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
A'a. Shi ne kike ɓata rai? Hmm?
Ba shi ba ne.
Ɗan.
Ai shi haka ɗan adam yake. Ko da wani lokaci za ki ga cewar shi ba a iya yi masa. Duk kirkinka ko me kai masa ko ta ina ka ɓullo sai ya yi ƙorafi.
Ai dama haka aka ce, ɗan adam mai wuyar gane hali.
Daddy, na manta ban faɗa maka ba. Na samar wa ya Umar matar aure.
A'a, shi kenan.
Wace irin matar aure kuma?
Daddy, wallahi baka ganta ba, ƙawata ce, tana da hankali. Sannan kuma gashi ta daɗe tana son shi.
Shi kenan na ce.
Sai na ce mata ta kwantar da hankalinta.
Salamu alaikum.
Salam. Haba, magana aure fa ake yi. Shi da bai san yarinyar ba?
Amma dai ƙanwarsa ce ta samo ta, kuma ƙanwarsa da ta san tarbiyyar gidan nan, ta san irin macen da ya kamata ɗan gidan nan ya aura. Hasali ma kusancin Aisha da yayanta Umar kusanci ne da ta san wane irin yanayin mace yake so. Kuma duba ki gani, ta ce yarinyar nan ƙawarta ce, kuma ta san daga inda ta fito. Ai in ba a yi mata Ai ina ganin idan ba a yi wa Aisha jinjina ba, bai kamata kuma a sace mata gwiwa ba.
Umma, baki ganta ba, ko ke kanki kika ganta zaki so ta. Tana da hankali.
Ke da Allah gafara can, ko ƴar sarkin Madina ce ba zai aure ta ba. Bari in gaya miki wallahi.
A da Allah kin ga dakata. Da Allah dakata. Yarinyar nan fa ba cewa ce tana da kyau ba, cewa ce tana da hankali. Kin ga abu na farko da ake nema a gurin macen da zaka aura, hankali, nutsuwa, addini. Ko ta ce tana da hankali kuma ke kanki kika ce za ta yaba mata ko? To kin ga ni a nan gurin fa ina ganin cewar Aisha sai dai a yi mata fatan alheri. Malam Umaru, congratulations. Ƙanwarka ta samo maka mata daidai kai. Kuma yanzu zan shirya domin in ga cewar an haɗa manya su je su yi tambaya gemu da gemu a haɗa a yi magana a ƙare.
Wai me yake shirin faruwa da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai. Wai wai.
Ni ce.
Matar so ake yin aure. Matar so ake yin aure.
Ina son ka, amma ya zama dole in koya wa zuciyata sanarka, wataƙila ko hakan zai sa ka rabu da ni.
Mama.
Na'am Umar.
Ina cikin tashin hankali. Yanzu haka daga wajen Hauwa nake. Ta faffaɗa min maganganu marasa daɗi na tada hankali.
Hauwa kuma?
Eh, kuma yanzu gashi na shigo gida na ga wannan magana da Aisha take ƙoƙari. Hankali na ya tashi matuƙa, kaina ma neman bugawa yake wallahi.
Ni kaina hankalina ya tashi, amma ba akan magana Hauwa ba. Akan wannan magana da Aisha ta bijiro da ita babu zato babu tsammani.
Oh my God, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya hankalina ya kai ƙoƙoluwar tashi. Amma abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga cewa Aisha akan wannan magana da ta bijiro ba za ta samu nasara a kai ba. Domin na ga nema take ta ƙaga ma abin da ba shi ne ba.
Allah ya sa.
Amin.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A'a, Malama Ummi. Tunanin me kike kuma?
Tunaninka nake yi.
Tunani na kuma?
Jikina ne yake bani kamar ina dab da rasa ka.
To ki kwantar da hankalinki. Ba ki da wata matsala. Ina so ki sani duk duniya ke ce zaɓina.
Wani lokacin kalamanka suna sa ni farin ciki, sai dai wani lokacin kuma sai in ji suna sa ni fargaba.
Fargaba kuma?
Ƙwarai kuwa.
To ina so ki sani, ki sa a cikin ranki. Duk duniya ban ga wata ƴa mace da zan zaɓa in ɗauka a matsayin mata aure ba face ke. Saboda haka ki sani ke kaɗai ce ƙwaya ɗaya tilo.
Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka bata kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so inda abar son kowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Ummi.
Yaya, sannu da zuwa.
Sannin ki da hutawa. Ya gidan dai?
Lafiya ƙalau yaya.
Amma lafiyar ki kuwa?
Kai Ummi, da alamun damuwa a fuskarki.
Ba komai yaya, kawai dai gajiya ne. Ka san an sha hidiman bikin nan gaba ɗaya jikina yayi weak. Shi ne nake zauna a nan. Bacci ne kamar yake son kama ni.
Gaskiya dai kam an gaji. To ya kamata a ce kina can kema kina hutawa.
Eh yaya, kai ma dai ai na san ka gaji da yawa, kuma amarya tana ciki tana jiran ka.
To shikenan, ga wannan.
To yaya, wannan ba na amarya ba ne ba?
A'a, tun a wajen da na je siyowa na ce a samun wani a gefe na wannan na 'yar autan ƙanwata ce. Wannan kuma na amarya.
Na gode yaya.
A je a kwanta.
To yaya, sai da safe.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Na san amarya ta yi ta jiran mijinta. Da Allah ki yi haƙuri. Kin san sabgogin biki akwai wahala wallahi. Ba zai yi in tafi in bar mutane a tsaye ba tunda ni na gayyace su baki ɗaya. Da haka sai da na sallami kowa sannan na ce to bari in zo in ga sarauniyar. Da fatan ban ɓata wa amarya rai ba. Amarsu haba, a juyo mana a kalle ni ko zan ji daɗi. Bishi kika yi ne haka? A gabarce ni gimbiya. Dan Allah dan annabi amarya ta ta juyo mu fuskarta. Amarya. Rukayya. Me haka ne?
Ina son ka. Ina son ka.
So haka ake soyayya? Me ya haɗa ki da wuƙa?
Sai na kashe ka. Sai na kashe ka.
Rukayya ba na son irin wannan.
Ina son ka.
Ba wasa ba ne.
Ki riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.